Da farko dai sunana Alhaji Abba Colbert, wadda yake a nan Bauchi, Yankari Workshop, wadda ina sana'an sai da spare part na moto da kuma sai da motar makaran kanta da sauransu dai. Abin da yake faruwa, ko kamar yadda kuke gani a mafaka na social media da yake ta posting da wasu abubuwa, cikakken bayanin abin da ke tafiya shine ranar 27 ga wata, misalin ƙarfe 12, na fito wajen aiki, ina zaune a kamfanina, sai wasu 'yan sanda suka zo su takwas, suka shigo suka same ni a ofis akan cewa akwai wani ƙorafi a kaina wadda sun gabatar da ƙaran a ofishin CP a nan Bauchi, wadda suna so da Allah sun inviting ɗina da mu je gurin. So sai na tambaye su akwai wani takarda ne wadda aka bayar na inviting, tunda kamfani ne nake da shi, da registered company, corporate affairs. To kaga dole kafin inviting kamfaninka akwai takardar da za a rubuto maka na petition ana neman ka ko makamancin shi. So dai ganin su da bindigokai a matsayin su da na ga ma'aikata ne, so ba za ka yi tawili da ma'aikata ba. Kullum muna biyayya da doka ga oda, yadda muka ga hukuma muna biyayya, domin in babu su mataki da muke ciki a yanzu goma nan ma da ba ma nan gurin. Saboda Allah wannan dalili ya sa na musu biyayya, na bi su muka tafi zuwa nan state CID. Muna shiga cikin mota suka sanya min ankwa hannu da kafa, suka karɓi wayana.
Muka ba tare da
ba tare da faɗan wani ga dalilin abin da na yi ba. So mun isa state CID, suka yi parking ɗina na cikin mota da ankwa hannu da kafa. Suka sauka suka shiga ofishin CP, ina kallon su dai a cikin mota. Suka je suka fito, suka ce ya ce ba za a karɓa ba. Suka ɗauke ni suka fitar da ni a cikin wannan CID sai division na Yalwa. Bayan mun je division na Yalwa, shi ma DPO ya ce ba zai karɓa case ba tunda babu wani takarda da aka kawo daga Abuja ko aka yi serving ɗinsa daga CID ko area commandant cewa ga wane wane za a ajiye shi so kaza. So babu wani takarda kan haka. Suka sake fita da ni, suka mai da ni CID. Bayan mun je can, ina zaune a cikin mota da ankwa da wasu daga cikinsu, suka fita a mota suka sake haura ofishin CP. Bayan sun haura ofishin CP nan da jimawa bai wuce minti 30 ba muna cikin mota da su, tunda waya babu a nuna. Sai suka dawo, sai suka ce yayi umarni cewa a je a ajiye ni a can Yelwa Division na Bauchi. Aka je Yelwa Division aka ajiye ni. So lokacin late har yamma yayi kusan ƙarfe 4 da wani abu. Lauya na zuwa wannan lokacin domin tuntuɓar me yake faruwa da kamfanin har an kama manajan kamfani. Sai suka ce masa to ya haƙuri, za su tattauna da shi, amma sai gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 10. Suka maida ni cikin cell suka ajiye ni. Washe gari an shirya da lauya na da sauran ciyamomi na youth namu da zo a zo na ji me ke tafiya. Ƙarfe 6 kawai suka yi asubanci, suka ɗauke ni suka tafi da ni Plateau State. Bayan sun kai ni Plateau State, muna sauka suka shiga ofishin DPO na gurin, suka masa bayani ko sun zo da suspect ne za su ajiye shi a gurin. Dai kawai na ga sun je sun tallafa ɗaya na zuwa cikin cell, suka ajiye ni tare da mutane wadda suke masu laifi, wadda suke ake tuhumar su. So bayan na kwana a gurin, washe gari da safe suka fito da ni, suka tambaye ni abin da ake tuhuma na a kai. Akwai mota na matan IG na ƙasa wadda aka sace ta, sunar motan Lexus Jeep, tare da BMW da kuma Hennessy da kuma Golf 3 sabuwa, wadda ya sato kayan yana claiming cewa ya sayar min shi ɓarawon kenan. Na ce musu to tunda akwai ɓarawon da ya sayar min da kaya abin cikin sauƙi, tunda dole za a gabatar maka da wadda ya sayar maka da kaya ko complainer da kuma mai kaya. Ina ɓarawon yake da ya sayar min da kaya? Suka ce yana Abuja. Don haka zan ansa ne in ba su kuɗi su yi ƙoƙarin sake ni ko me na gani. Na ce musu a su fito min da ɓarawa. Faɗin wannan magana ba da wahala ba suka ɗauke ni suka je suka yi hanging ɗina jikin wani bishiya, suka samun ankwa ta baya da ƙafana. Daga cikinsu mutum biyu da itatuwa a hannunsu suna dukan ƙafafuwa na a sama, biyu daga cikinsu da bulalu, biyu daga cikinsu suna duka na, wannan na mari, wannan na naushi, sai ka amsa, sai ka amsa. Na ƙi na amsa musu. Bayan sun gama duka na sama da minti 40 suna mu wannan azaba, suka kunce ni sake mai da ni cikin cell suka ajiye ni. Bayan awa 1 da yin hakan, ranar 28 kenan ga wata. Bayan awa 1 da yin hakan suka sake fitowa da ni daga cikin cell.
Ba za ka ansa ba, to in mun tafi da kai Abuja ma sai mun kashe ka. Na ce musu, za ku kashe ni ne ba tare da wani gabatar da evidence ko hujja na abin da na saya ko ga abin da ake ciki ba? Kawai motar matan IG, matan IG ina take? Ina kuma particulars ɗin motar ta da aka sace? Ina kuma ɓarawon da ya sayar min? Duk wannan tambayoyi ne wanda na musu shi. Suka ce so fa in ba dan yi yaran da suke buƙata ba na kuɗi, to fa za su iya zuwa masu harbe ni. Suka sake mai da ni cell. To bayan sun sake fitowa da ni a ranar, sau uku suna duka na. Na ukun ne da suka doke ni, ɗaya daga cikinsu ya ce to tun da na ƙi na ansa, in kira 'yan uwana su taso daga Bauchi domin beli na, amma a zo musu da cash ɗin kuɗi ₦500,000. Suka bani waya a gurin, ba waya ta ba, wayar da daga cikinsu ne ba da waya. Na kira 'yan uwana cewa ku zo, amma in da ku zo, ku zo musu da cash ɗin kuɗi ₦500,000 suke buƙata. Tunda ni kaga zai zanto kaman an yi kidnappers, da ba an tabbatar mana ga laifin da na yi ba, kawai daga kamu sai cewa ka zo da kuɗi. Na ce wa 'yan uwana su zo da shi, tunda idan sun ce za su kashe ni, wannan barazana na kisan yana cikin zuciya na, yana ɗaɗa ni. So sa'an nan bayan an zo da wannan kuɗi aka ɗauka aka ba su, sai suka ce wannan kuɗin na gyaran hanya ne tukunna nasu wadda za su raba a ofis ɗinsu. Don haka akwai mota guda da zan biya, in na amince in biya ta, sai su sake ni in yi tafiya ta. Da haka kuɗin motan su ₦1,100,500. Na ce musu, to waye mai mota da ya sayar min? Waye kuma ɓarawon da ya sayar, ko kuma waye mai motan? Babu. Wai daga ciki sun zaɓa min mota mai sauƙi, ita ce Hennessy nan, in ansa dan biya wannan kuɗi. To tuna yadda suka bin azaba da azabtar da ni da suka yi, har na amsa cewa eh tabbas, tunda kun buƙaci lalle sai na ba kuɗi, ga 500,000 an kawo muku, ban san me na yi ba. Suka karɓi ATM yana hannunsu, dan faɗi pin ɗin da su cire kuɗin su koya. Na ce baran faɗa ba. Suka sake tafiya da ni wannan guri, suka yi hanging ɗina bayan sun mun duka da itatuwa. Sa'annan suka buƙaci faɗa musu, sai na faɗa musu. Da POS ɗin suka shigo cikin wannan division na masallacin Juma'a a Plateau State, suka saka kati, suka printing kuɗi, suka cire shi ya fita. Suka miƙa min POS kati na da wayoyi na, suka ce to yanzu sun sallame ni. Sa'annan bayan na dawo gida shine na yi ƙoƙarin kiran lauyoyi na, muka zauna da su, suka rubuta duk abin da ya dace su rubuta, suka tura leta yadda ya dace su tura leta, wadda a yanzu muna zaman sauraron shiga kotu ne gami da tunda sunayensu da nambobinsu duk yana nan a hannun shi su, a hannun lauyoyi na, wadda muna nan. Mu da abu da muke roƙo a wannan daidai lokaci shine shi IG na ƙasa, kamar yadda abubuwa suke tafiya, muna roƙon alfarman da duk abin da za a yi su mana adalci a kai. Wayannan 'yan sanda suna daga cikin 'yan sandan da suke gurɓata aikin hukuma a kullum a ƙasar nan, wadda hasali ko da za ku yi duba da social media kullum yadda ake posting ɗin abubuwa na kidnappers, Fulani sun yi kaza ko kaza. So ni yanzu misali Fulani ne ni, Hausa Fulani. So a matsayina na wadda na sha roman cikin gari, na ɗan abin nan gwargwadon karatu dai, alhamdulillahi. So kaga akwai abin da in an min shi illegal wadda ban fahimta ba, zan yi ƙoƙarin ɗaukaka ƙara ko neman haƙƙina. So amma wayannan Fulani da suka, akwai Fulani da suka kama a gurin tafi na bari ma, wadda daga cikin Fulani da kama suna musu duka, tare da ni suke dukan su cewa lallai sai sun kawo musu ₦5 miliyan, in ba haka ba za su harbe su, wadda na tafi na bar su a wannan guri. So kaga irin wannan abu na jawo abubuwan da zai zamanto mutane su ɗauki doka a hannu. Domin menene? Kana yin kasuwancinka ko kuma kana jeji, a je a kamo ka, a ce ka yi abu kaza baka yi ba, a doke ka, a kira yan uwanka, babu wani evidence, a ce su kawo naira miliyan kaza. So kun ga irin wannan abu na daga cikin abubuwan da har yanzu tsaron ƙasan a gagara samun kansa da gindinsa. Muna ba da shawari wa shi shugaba IG na ƙasa da ya duba wannan al'amari da ya faru, a binciko wayannan 'yan sanda kamar yadda muke da su a kotu a yanzu rance. Insha Allah kuma muna sa yaƙinin za a mana adalci a wannan guri. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ɓata ayyuka, ko muna sa wa 'yan sanda yaƙinin mutanen kirki ne daga cikinsu, ba duka ba ne aka zama haka. Duk muna aiki da wasu kuma muna gani yadda suke yi. Kuma a ƙaramin sani na, duk da cewa ba na yi zurfi wajen karatu sosai ba, a dokan ƙasa babu yadda za a yi ɗan sanda ya kama ka, ba kotu ya kai ka, aka yi maka caji cewa wani ka sayi kaza ko abu kaza za ka biya shi, alƙali ya maka tara, ba tara aka maka ba. Yau inda an kai ni kotu ne aka gabatar da abin da ake tuhuma na da shi, ko na ansa ko ban ansa ba, alƙali ya tara aka yi kaza, so wannan kaga an maka hukunci. Amma haka kawai 'yan sanda da bindigogi Su doke ka, su karɓi katin ka, su cire ma kuɗi da POS nasu kuma a cikin station. So wannan abu na daga cikin abubuwan fa da suka ɓata ayyuka da yawa. Haka muna roƙon alfarma shi IG na ƙasa ya duba wannan al'amari, a mana adalci a kai. Kuma muna nan muna da ba da goyon baya don mu masu bin doka da oda ne. Insha Allahu hukumomin tsaro muna nan ayyukanmu hannu sau da ƙafa wajen yin biyayya wa doka da oda, duk abu da kuma shari'a ya kasance. Muna kuma godiya, Allah kuma ya ba mu nasara a ciki. Wannan shine a taƙaice abubuwan da suka faru.